A kwanan baya ne aka rawaito babban hafsan rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayar da shawara kan da a katange iyakokin Najeriya domin a ƙara tabbatar da tsaro a ƙasar. Sannan za a iya cewa kiran nasa ya zo kan gaba, duba da yadda ƙasar take ci gaba da fuskantar ƙalubalen rashin tsaro, musamman a yankin arewa ta gabas da kuma a wasu sassan na Najeriya. A bayanin na Janar Musa ya yi nuni da cewa ƙasashen duniya da dama sun rungumi wannan salon na katange iyakokin ƙasarsu domin daƙile ƙalubalen rashin tsaro. Sannan hafsan sojojin ya buga misali da ƙasashen Pakistan da Saudi Arabia, inda Pakistan ta gina katanga da iyakar ta Afghanistan domin daƙile aukuwar rikice-rikice a tsakanin ƙasashen biyu, inda kuma Saudi Arabia ta gina katanga tsakaninta da ƙasar Iraq domin daƙile kutsen masu ra'ayin riƙau na addini zuwa cikin ƙasarta. A nan kuma wannan jaridar ta goyi bayan wannan ra'ayin na Janar Musa, domin kuwa samar da tsaro a iyakoki musamman a yankin arewa maso gabas abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. Sannan Najeriya ta kasance ƙasa ce mai girman gaske wadda kuma 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi kamar irin su Alkamar irin su Al-Ƙa'ida da ISIS da ke aikata ayyukan ta'addanci a yankin Sahel ke kutsowa cikin ƙasar domin aikata ta'addanci. Sannan bugu da ƙari, ba tun yau ne wasu ƙwararrun ɓangaren tsaro na ƙasar nan suke yin gargaɗin cewa yadda aka bar iyakokin ƙasar sakakai ne ya ƙara ta'azzara matsalar tsaro a ƙasa, inda wasu 'yan ta'adda daga wajen ƙasar ke yin amfani da damar wajen shigowa tare da kuma shigo da muggan makamai, ta yadda masu ra'ayin riƙau na addini daga ƙasashe kamar su Mali da Jamhuriyar Nijar da Chadi ke shigowa ƙasar kuma su ci karensu babu babbaka. Sannan ya ce misali 'yan ta'addar ƙungiyar Lakurawa masu iƙirarin jihadi, waɗanda ta hanyar ayyukan ta'addanci suka hana wasu yankunan musamman arewa maso yamma sakat, da na kuma suka ƙara faɗaɗa ta'addancinsu zuwa wasu yankunan na arewa maso gabas da kuma zuwa iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, wasu rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'addar Lakurawan 'yan arewa na da alaƙa da ƙungiyar masu iƙirarin jihadi da ke gudanar da ayyukansu na ta'addanci a yankin Sahel, waɗanda shigarwarsu wasu yankunan na arewa maso yammacin ƙasar nan suka samu janyo ra'ayoyin wasu matasa cikin ƙungiyar da kuma auren wasu da yankunan na arewa maso yamma. Sannan shi ma wani tsohon mai magana da yawun rundunar tsaron ƙasar, Major General Edward Buba, ya sanar da cewa ƙungiyar ta ƙara haifar da ruɗanin siyasa a ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda Janar Musa ya faɗa, katange iyakokin Najeriya abu ne da ke da alfanu da dama a ƙasar, sannan musamman domin ci gaba da ɗorewar da kuma ƙetare daga hare-hare daga ƙetare. Sannan ya ce tabbas batun katange ƙasa abu ne da zai laƙumi ɗimbin kuɗaɗe, amma aiwatar da hakan zai kare Najeriya daga kutsen 'yan ta'adda daga wajen ƙasar.